الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 26 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na huɗu a cikin tafsirinmu na Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Furqan, wanda muke gabatarwa a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Jiya mun tsaya a aya ta 12: idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Wannan aya tana magana ne akan wato yayin da wuta ta ga kafirai masu ƙaryata alkiyama, da Allah ya ce: bal kazzabu bis sa'a wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Ita wannan wuta ta sa'ira, idan ta hango kafirai daga wuri mai nisa, sai ku ji tana ainihin wato nuna fushinta, tana kuma fidda sauti, shine a sami'u laha taghayyuzan. Taghayyuzan ana nufin shiddatul ghadabi alkaminu fil qalbi, tsananin fushi. Zafiran, za a ji tana kada numfashinta ita wutar, irin numfashin da zai rinka fitar da sauti. To a nan gurin in kun lura, wannan hakika ne, ba ainihin majazi ba ne ba, kuma a danganta mata da ayyatan da ka ba buƙata, ya ce fala hajata ila ta'wili az-zawahir addalla ala anna laha idrakan ka hadhihi al-aya. Ba sai an yi tawili na wannan aya ba a ce ya za a ce wuta tana da idraki, alhali wuta ga yadda take ba abu ne mai rai ba. Amma ba wani abu ne ba ko ba, mumkin zai iya yiwa Allah mai halitta ne ya iya sa mata, kamar yadda Allah ya faɗa: yawma naqulu li jahannama halim tala'ti wa taqulu hal min mazid. Gashi an ce ma tana magana, wuta ko kin cika, sai ta ce hal min mazid, shin har yanzu akwai wani ƙari? Wuta ce za ta yi magana, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Qaf. Wani gurin ya zo a cikin hadisi, Imam Bukhari ya ruwaito cewa shakatin naru ila rabbiha, wuta ta kai kuka zuwa ga ubangijinta. Kaga an ce wuta ta kai kuka, to dan an ce wuta ta gano su ko an ce wuta ta yi magana, ba wani abu ne bako ba, ba wani abu ne sabo ba. Ta yi wa Ubangiji magana, ta ce: rabbi akala ba'dhi ba'dha, ya Ubangiji, ina kawo kuka gare ka, sashina yana cinye sashina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce zafin yayi yawa ya Allah, saboda zafin nan har ta kai ga jikina yana cin jikina ya Allah. Rabbi akala ba'dhi ba'dan. Allah ya mata izini ya ce ki numfashi guda biyu, fa'adina laha bi nafasaini, nafasun fi shita wa nafasun fi saif. Allah ya mata izini ya ce ta numfashi guda biyu. Akwai numfashi ɗaya da za ta yi lokacin sanyi, shine za ka ji tsananin sanyi a ƙasa ko a gari. Wannan numfashi ne na wani ɓangare na jahannama wanda ita kuma wannan sanyi ce ake wa mutane azaba da wannan sanyi, wal iyadu billah. Akwai kuma za ka ji zafi daidai da air condition da yake baka sanyi sai ga yana fidda zafi. Wani lokacin fanka da za ta baka sanyi sai ta rinka baka zafi. To shi ma wannan numfashi ne na jahannama. Manzo Allah ya ce idza ishtadda al-harru fa abridu bis-sala. Idan rana ta yi zafi da yawa to ku rinka sanya sallar azhar, a daina riƙewa a ta cewa sai an yi azhar 12:30. Idan rana ta yi zafi a ɗaga ta, a ƙara, a sanyaya ta, a maida ita kamar ƙarfe 1 saura kwata ko ƙarfe 1 ko ma 1:30, ba laifi ba ne saboda ana zafin rana. Shine sunna. Idan rana tana ƙwalƙwalawa tana zafi to azahar ana jinkirta ta a saukar da ita ta yi ƙasa. Ya ce fa inna shiddatal harri min faihi jahannam, saboda tsananin zafin nan yana cikin tiriri na wutar jahannama da take bayarwa. Allah kare mu. Da haka Allah ya ce idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Abu na gaba, wa idza ulqu minha makanan dayyiqan, idan aka jefa 'yan wuta cikin wuta a wuri wanda yake mai matsi shine makanan dayyiq, wato kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ita kanta wutar jahannama idan aka jefa mutum in dan wuta ne, ba fa wai wuri mai faɗi za a bashi ba inda zai wala, hatta a jahannama a matsayi za a san shi a takure, shine makanan dayyiqan. Muqarranina muqayyadina bil aghlal, an daddaure su, an tattamke su. Dan wuta ba a jefa shi wuta wai haka ya tafi da kafa. Duk wanda zai shiga wuta ba a cewa shiga da kafa, sai an tamke mutum an daure shi tamau. Sai Allah ya ce mala'iku ku ɗauke shi kulla shi a ciki. Kamar ba ku gane ba, wato abin tausayin shine duk wanda aka jefa shi a ɗaure bai isa ya kore wata wuta a jikinsa ko ya juya ko ya kare kar ta ƙona masa fuska ko kar ta shiga hancinsa ko kar ta shiga kunnensa ba. Shine muqarranin. Haka Allah yake jefa 'yan wuta a cikin wuta. Idil aghlalu fi a'naqihim was-salasilu yushabun. Sarƙa ta wuta, sarƙa ta ƙarfen wuta za a naɗe mutum. Allah ya sha a wulla shi, khuduhu faghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluquhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun, har zuwa ƙarshe. To kaga a nan abin tausayi, Allah ka raba mu da wuta ya Rab, ya Allah, ya Allah ka samu ba rabon wuta ba ne, Allah ka raba mu da aikin da za a samu a jahannama. A naɗe mutum a ɗaure shi tamau a jefa shi. Muqarranin muqayyadina bil aghlali ba'dhum ma'a ba'd. Kuma abun mamaki, in an zo ɗaure kan ba za a ɗaure kai ɗaya ba, sai a haɗa ka da wasu, a haɗa ka da shaiɗaninka, shaiɗanin da ya ɓatar da kai, shaiɗanin da suka ɓatar da ku, sai Allah ya ce ku haɗa su ku ɗaure su tamau tare. Yanda ka san ana ɗaure dawa ko ana ɗaure kara, wani na jikin wani.
Haka za a tukuikuya ku, a wulla ku, a jefa ku. Kuma ita wutan in an zo tsunduma ake, kamar yadda kasan an jefa mutum ya tsunduma a cikin ruwa, kaga ko ina sai ya taba shi. To haka ita ma wutar take. Jama'a, wuta ba ta da daɗi. To shine Allah ya ce a lokacin da'au hunalika subura, da'au ai tanadau, zaka ji suna kira hunalika, wato fi zalikal makani, a wancan wuri zaka ji suna cewa subura subura. Zan zo ne bayani akan ma'anar subura, amma ana nufin halaka, mun halaka, mun yi hasara. Akan ce sabarahu Allahu ai ahlakahu Allahu ihlakan la qiyama lahu minhu, Allah ya halakar da shi. Lokacin da aka jefa su a cikin wannan wuta za su rinka cewa ya halakana, ya halakar mu, ya halakana, ya halakar mu, ya tabewar mu. Allah ya sifanta a cikin wannan aya ya ce idan aka jefa su a ciki za a sa su wuri mai matsi don a nuna cewa suna cikin baƙin ciki akan baƙin ciki, karbun ala karb, saboda dhiqul makan ɗin, ƙuncin wutar zai hana su su walwala, ba za su iya tamalmuli ba, ba za su iya iltifati ba, kuma ba za su iya tafalluti ba, ba za su iya guduwa ba. Suna jin wahala, suna jin zafi, haka mutum zai ta zama yana daure. Allah ya ce wa idza ulqu minha makanan dayiqan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Za su yi ta cewa wayyo mun halaka, shine subura. Allah zai ce la tad'u al-yawma suburan wahida, kar ma ku kira, kar ma ku ambaci halaka ɗaya, kar ku ce kun halaka guda ɗaya. Wad'u suburan kasira, ma'ana watlubu halakan kasiran la ghayata li kasratihi, ku nemi halaka mai yawa wanda ba ta da iyaka iyaka, kuma wala muntaha li nihayati. Mai Kashaf yake cewa, Imam Zamakhshari kenan, ya ce faɗin Allah wad'u suburan kasira ay annakum waqa'tum fi ma laysa suburakum fihi wahid, kun fada a cikin abinda halakar ku ba ɗaya ba ne ba ma, wa inna ma huwa suburun kasir, subur halaka, halaka mai yawa. Ko dai dan saboda azabar wuta alwan ne da anwa, launi launi, nau'i nau'i. Wutar jahannama malam ba kala ɗaya ba ne, ba nau'i ɗaya ba ne, daban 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 ne. Da safe daban, azabar yamma daban, azabar cikin dare malam daban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Malamai suka ce duk yanda kake kiyayya da mutum da gaba, idan Allah ya nuna maka shi a wuta sai ka tausaya masa. Ko kafiri ne ka gan shi ana tukuikuya shi a cikin wuta, wallahi sai ka tausaya masa. Saboda azabar wuta launi launi ne, kala kala ne, nau'i nau'i ne, kamar yadda na yi muku bayani, Allah ya kiyaye mu. Ko kuma akwai inda Allah ya ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk lokacin da aka sa su a wuta fatar su ta ƙone, sai Allah ya ce wa mala'iku ku ɓare wannan wanda ta zama gawayin, ku shimfiɗa wata fatar kuma a daɗa ƙone ta. Allah bai zai gaji ba da a ƙone a ɓare a sa, a ƙone a ɓare a sa.
La tad'u al-yawma suburan suburan wahidan wad'u suburan kasira. A cikin wannan aya idan mun lura, Allah ya mana bayanin irin wato halin da kafirai za su shiga in sun fada wutar jahannama. Me hikimar kawo mana dan ni da kai kowa ya shafa kansa ruwan sanyi? Wallahi malam, duk abin da za ka yi a duniya ka yi ƙoƙari kar ka yi aiki irin na 'yan wuta. Kuma ina baka shawara, duk yanda za ka yi kar ka bari mutuwa ta riske ka kana layin 'yan wuta. Duk wanda tsautsayi ya sa ya mutu, Allah ya sa shi a wuta fa ya yi asara. Labarin ba shi da daɗi. Kawai duk yanda za ka yi ka nemi sulhu da Allah, duk yanda za ka yi ka nemi zaman lafiya da Ubangiji, ka yawaita istighfari, ka yawaita tuba, ka gyara alaƙarka da mahaliccinka, ka ci halal kar ka ci haram, ka yi adalci kada ka yi zalunci. Wannan zai taimake ka ka zauna lafiya da Ubangijinka mahaliccinka, to shi ne ya fi maka. Amma duk wanda ya rungumi wannan rayuwa baya tuna Allah, kuma ba su yi alkawari da mala'ikan mutuwa cewa zai masa jinkiri ba, ya kuskura mutuwa ta zo ta masa ɗiban karan mahaukaciya, ko dai ya yi tafiya ɗaurin aure ya faɗi ya mutu, aka yi haɗarin mota, ko aka kashe shi bai shirya ba, ko wani ciwo ya same shi, ƙaramin ciwon da bai wuce a yi shi kwana ɗaya biyu a warke ba, shi ya wuce daga nan, ko kaza ko kaza, da irin yadda mutuwa take ɗaukan mutane ba sa tsammani. Ko in mace ce watakila tana murna za ta haihuwa, ta sai kayan haihuwa da kayan jego, har an yi ta rikici da mai gida akan a sai mun atamfa kaza da lesi kaza, ashe ba ta sani ba mutuwa ma za ta yi. Sai mutum ya je ya mutu ya haɗu da wannan bala'in. Idza ulqu minha, in an zo jefa su a ciki, turihu fi makanin dayyiqin minan nar, kuma za a sanya su a ɗaɗɗaure, almakanu dayyiq, a wuri mai kunci kuma gashi a ɗaure. A nan duniya kada aka yi maka azaba a wuri mai matsi, wallahi malam sai ka kwammace gwanda ka mutu. Wani bawan Allah yana ba da labari wani wuri da ake kai mutane ana musu azaba, jami'an tsaro sun yi musu azaba. Wato labarin bai da daɗi malam. Wato wani ne aka kai shi wani guri, ɗaki ne aka kai shi, ɗakin da aka kai shi iya girmansa iya girman ɗakin. Da aka buɗe ƙofa kawai iya faɗin ƙofar, iya inda zai shiga kawai yadda ka san an auna mutum a tsaye, kawai sai a danna ƙofa ta ƙarfi. Ba za ka yi waiwaye ba, ba za ka tsuguna ba, ba za ka juya fuskarka ba, kawai yadda kake ɗan nan a haka kawai za a rufe ƙofar kirif. Ka ɗebi kwanaki satuttuka a tsaye. Malam a taƙaice mutum a haka yake bushewa ya mutu, ya kashi a tsaye, fitsari a tsaye, saboda ba wani motsin da za ka yi, kawai a yanda kake ƙiƙam haka za ka tsaya kawai. Haga wannan wulakanci ne. Akwai wanda aka zo za a kashe shi, ka san me aka masa? Buhu aka sa shi. Wannan ina gaya muku azaba ta duniya da ɗan adam yake wa ɗan uwansa. Buhu aka sa shi a buhu, aka samu dutse mai nauyi wanda ya fi shi nauyi, aka hada da buhun, da shi ɗin da dutsen a cikin buhun, sai aka ɗauke shi a jirgin kwale-kwale, sai da aka je tsakiyar kogi kawai aka kama wannan buhun sai aka tsunduma shi a ciki. Me zai yi? Mutuwa zai yi. Ya halaka. Akwai wanda da aka zo za a kashe shi sai aka jefa shi a ɗakin zaki.
A jefa mutum a ɗakin zaki mai yunwa, sai an yunwatar da zaki kawai sai a ɗauki mutum sai a jefa shi. Za ka iya faɗa da zaki? Ba za ka iya ba. Kana ana kallo zai yayyaga kai cinye ka. Akwai wanda suka zo za su kashe shi, da wuƙa suka rinka yankan namansa yana kuka. Na farko aka sa fulaya aka rinka balle farcensa, yana ihu ana cire, sai da aka cire faratan hannun nan gaba ɗaya, jini ya ta tsiyaya. Sannan a zo da wuƙa da reza ana yankan naman jikinsa a jefar, a yanka a jefar, da haka suka kashe shi. Wannan ɗan adam ne yake yi wa ɗan uwansa azaba irin wannan. Ya Allah, kada ka jefa mu a hannun maƙiyanmu ya Allah. Da take mai rufaffen ƙofa.
zura 'yan mashu ɗin ba? Ka taɓa ganin sa kwararo haka shara-shara? Ai cuccusawa ake, za gan shi a cike ko? To yanda ake cusa kibiya a cikin wannan gidan nata, a cusa a cusa ya riƙe gamgam. Ibn Mas'ud yake ya ce haka ake sa 'yan wuta a cikin gidajensu. Muqarranina fil asfat, kamar yadda ya zo cikin suratu Ibrahim, an ɗaure su an musu tamau. Wa taral mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfadi sarabiluhum min qatran wa tagsha wujuhahum an-nar liyajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat. Haka za ga su a daddaure. Al-asfat din ana nufin al-quyut, dauri dauri dauri. Za a hada wani da wani a cikin sarƙa. A wata riwaya aka ce duk wani mutum kafiri, in kafiri ne, sai an hada shi da shaidani guda. Hatta idza ja'ana qala ya laita baini wa bainaka bu'd al-mashriqaini fa bi'sa al-qarin. Haka zai fada. La tad'u al-yawma suburan wahida wad'u suburan kasira. An ɗaure hannayensu zuwa ga wuyayukansu, wasu haka suka faɗa. Za su zo suna kiran sun halaka, sun shiga uku, sun yi asara. Ibn Kasir ya ce wal azharu anna subura yajma'u al khasara, al khasar wal halak wal wailu. Ma'anar subur ɗin ya hada da hasara da halaka da damar. Kamar yadda Annabi Musa yake gaya wa Fir'auna, wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura. Ai yana nufin inni la azunnuka ya fir'aunu halikan. Lalle ina ganin kai Fir'auna mutum ne wanda kake halakakke tababbe. Ya Ubangiji ka raba mu da wuta. Wata rana a Madina sahabbai suka ji wani ƙara, sai da garin ya girgiza gaba ɗaya, kowa ya tsorata. Sai annabi ya ce kun san me wannan? Suka ce a. Ya ce wani dutse ne mai bala'in girma, tunda Allah ya yi duniya ya sako shi ya wulla shi cikin wutar jahannama, tunda aka yi duniya bai ƙarasa ƙarshen jahannama ba, sai yanzu ne ya je ƙarshen ta. Shine kuka ji wannan ƙaran ya gama sauka kenan. Tun farkon duniya yana gudu a cikin wutar jahannama bai je ƙarshen ta ba, sai yanzu ya ƙarasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaji bayanin yadda wutar da kafirai za su shiga masu ƙaryata Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce kowa idan yayi sallah a cikin ku ya ku bayi, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Kullum sai kai wannan addu'ar. Ya Allah ka raba mu da azabar kabari, Allah ka raba ni da azabar jahannama. Inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadzabtum fasawfa yakunu lizama. Ittaqun nar walau bishiqqi tamr. Manzo Allah ce ku nemi tsari da wuta, ku yi ƙoƙari ku yi abin da Allah bai zai sa ku a wuta ba, ko da ku rinka ba da sadakar rabin dabino ne. Yawan ba da sadaka yana hana shiga wuta. Yawan sallar dare, ƙiyamun laili, tahajjud, sallah da daddare yana hana bawa shiga wuta. Abdullahi dan Umar ya yi mafarki wata rana ya ce ga nan a layi da mutane ana jefa su jahannama. Ya ce na ga jahannama da ido na yadda ka ga wato wata rijiya ne, Mai kogo mai faɗi a cikin ta zuwa ake ana tsunduma mutane a ɗaure. Ya ce kafin na zo sai na farka daga bacci, kafin a zo kaina sai na farka. Sai manzon Allah ya ce ni'mar rajulu Abdullah law kana yusalli min al-layl. Ma dalla da bawan Allah Abdullahi dan Umar, ina ma da kana sallar dare. Malamai suka ce wannan yana nuna yin sallar dare yana tsare mutum daga fada wutar jahannama. Mu je malam.
قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا.
Allah ya bayan yayi wannan bayani sai ce ya manzo Allah ka gaya musu, kul gaya musu, adhalika khairun am jannatul khuld allati wa'ida almuttaqun. Wannan abin da muka yi tanadi gare su bayanmu masu takawa da tsoron Allah, wal adhalika khairun, abin da muka yi tanadi ga kafirai, bayanin da ya gabata, wancan abin da ya gabata yanzu kuka gama jin yadda wuta take, shi ne fi alkhairi ko aljannar da muka yi tanadi ga bayinmu na ƙwarai, aljannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun kanat lahum jaza'an, ta zama sakayya gare su, wa masiran kuma makoma. Lahum fiha ma yasha'una khalidin, a cikin aljannan suna da abin da suke so kuma suna masu kaddara ma dawama har abada. Kana ala rabbika wa'adan mas'ula. Wannan bayani fa akan Ubangijinka alkawari ne abun tambaya. Ismul ishara na adhalika ya'udu ila ma dhukira min al'azab, kamar yadda na yi bayani, isharar tana komawa zuwa ga bayanin azabar da ta gabata, wulakantacciyar azaba da aka shirya wa tanadar wa kafirai. Al'aid ila al-mawsul din mahdhuf, abinda ake nufi wa'ada Allahu ta'ala lil muttaqin. Am jannatul khuld, sai aka idafar sa zuwa ga aljanna, ma'ana idafatul janna ila al-khuld, shi wannan lil madhi ne wa ziyadati sururi lil ladina wa'adahum Allah ta'ala biha, dan a nuna farin ciki da yabo ga wanda Allah ya masu arzikin shiga aljanna, Allah samu a ciki. Ga ya musu ya kai ayyuhar rasulul karim li haula'il kafirin adhalika al'azabul mahin, wannan azaba ta wulakanci da ta gabata, alladhi a'adda lakum, wanda Allah ya tanada muku ya ku arna kafirai, shine yafi muku am jannatul khuld allati wu'ida almuttaqun, ko aljanna ta dawwama. In an ce jannatul khuld, aljanna dawwama, aljanna tabbata har abada, wadda aka yi tanadi, wa'adi, Allah ya tanade ta lilmuttaqina, ga bayansa masu tsoronsa, Allah samu cikin su. Wallati kana lahum bi fadlillahi wa karamihi jaza'an, ai sakayya ce gare su ala amalihim salihah, aikin su kyawawa, wa masiran, kuma abu ne mai kyau, yasiruna ilaihi, wanda za su koma zuwa gare shi. Kana ala rabbika wa'dan mas'ula, ai kana zalika al-ata'ul karim, wannan babbar kyauta da Allah ya tanadar, alladhi tafaddala biha ala ibadihi almuttaqin, wanda Allah yayi falala ya bawa bayansa masu tsoronsa, ya tanade ta. To min haqqihim an yas'aluha, kana ala rabbika wa'dan mas'ula, ma'ana hakkin bayan Allah ne mu'mine su tambayi Allah in sun je kiyama su ce Allah ka ba mu aljanna. Shine abin da ake nufi kana ala rabbika wa'adan mas'ula, ma'ana min haqqihim an yas'aluna tahqiqahu li'izamihi wa sumuwi manzilatihi, saboda girman wannan kyauta, saboda matsayin wannan kyauta, in kun je kiyama ma ku tambayi Allah. Kana ala rabbika wa'adan mas'ula.
Kamar yadda Allah ya ba da labari ya hikaya gare su akan wata aya, rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika. Ka gani cewa suka yi rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika, ai kaga tambayan suka yi, ka ba mu abin da ka mana tanadi a harshen manzanninka, wala tukhzina yawmal qiyamati, karka tozartar da mu, kada ka kunyata mu ranar kiyama, innaka la tukhliful mi'ad, lalle kai baka saba wato alkawari. Kalmar mas'ula abinda ake nufi jadiran an yus'ala anhu ko an yas'ala anhu almu'minun li'izami sha'ani, ya dace ya kamata wato muminai su tambaya a ba su wannan falala da aka tanadan musu. Kuma wasu malamai a wata fassarar suka ce a'a, mala'iku ake nufi, ma'ana waɗanda za su yi tambayan mala'iku ne, kamar yadda Allah ya ce sun faɗa wani guri, rabbana wa adkhilhum jannati adni lillati wa'adtahum. Kaga anan mala'iku ne suka tambayi Allah, kana ala rabbika wa'adan mas'ula, alƙawari ne Allah ya bada dama mala'iku za su tambaye shi su ce ya ba wa mu'minai wannan gida. To wannan shine wa'adi, wa'adullah la yukhlifu Allahu wa'ada, alƙawarin Allah da baya warware shi, baya saba shi. Aljanna dai in ka ga baka shige ta ba, in dai ka same ta to mutuwa ne baka yi ba. Kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, malamai sun inganta shi, duk mutumin da kullum idan ya yi sallar farilla yana gamawa yana karanta ayatul kursiyu, to abinda zai hana shi shiga aljanna kawai mutuwa. Kullum kullum in ka idar da sallah ta farilla kana yin ayatul kursiyu, annabi ya ce abinda zai hana ka shiga aljanna kawai mutuwa. In dai ka mutu insha Allah sai ka shiga aljanna, saboda kana karanta ayatul kursiyu idan ka gama sallar farilla. To kaga wannan falala ce da Allah ya yi tanadi zai bawa ainihin wato bayansa muminai. To anan malamai sun yi magana akan kalmar khair da aka kawo, kul adhalika khairun, shin wancan bayani na azaba da aka yi muku ya kafare shi fa alheri ko kuwa aljannar da Allah ya tanadar? Idan an ce abu ya fi abu biyu ne aka ce ɗaya ya fi alheri, wasu suna ganin cewa kenan ɗaya ma yana da alheri. Hula ce guda biyu guda biyu, ga hula ga hula, sai aka ce wannan ta fi kyau, to kenan ɗayan ma ai wani yana ganin tana da kyau kenan. To yanzu a nan gurin da Allah ya kawo bayanin kafirai kuma ya kawo bayanin aljanna, ya kawo bayanin wuta kuma ya kawo bayanin aljanna, sai ce a zalika khairun am jannatul khuld. To irin wannan misalin haka zamu buga shi akan wannan ayar. Kenan ana nufin wannan yafi alheri, abinda Allah ya tanadar wa mu'mini shi yafi alheri, kenan na kafiran ma alheri ne? A'a, ba haka ake nufi ba anan. Suka ce wannan sigatu tafdil ne, al-mufaddalu alaihi huna wa huwa al-azabu la khaira fihi al-battata. Al-mufaddalu anan abinda aka ce an fi shi din ba azaba bace ta jahannama, to babu alheri kwata-kwata a cikin azaba kam. To yaya aka yi amfani da kalmar alkhair, khair, azalika khair? To shine suka ce al-mufadalatu huna ghairu maqsuda. Ha? Al-mufadalatu huna fifiko, wane yafi wane, ghairu maqsuda, ba shi ake nufi ba. Ba irin fifikon da kuka saba cewa fular wane ta fita wane ba, rigar wane ta fita wane ba. Al-mufadala huna ghairu maqsuda, ba ita ake nufi ba, ba wai wani yafi wani alheri ba, a'a. Kuma khair ɗin nan laysat tadullu ala al-afdaliyya, ba ta nuna cewa fifiko wancan ma yana dan dama dama wannan yafi wani, a'a. Kawai ta yi an kawo ta ne a bisa yadda al'adar Larabawa, a maganganun Larabawa na yau da gobe, suna iya hada abu da bai da kyau kwata-kwata da abin da yake da kyau, sai su ce wancan ya fi wannan.
Kamar yanzu misali, akramakumullah, a kawo bayan gida a ajiye, a kawo naman kaza a ajiye, sai wani ya ce ai wannan ya fi wannan alheri. Yanzu anan halil mufadala maksuda? Ghairu maksuda. Cewa wannan ya fi wannan alkhairi, shin wannan alherin ana nufin shi wannan yana da alheri wajen a ci shi? A'a. To anan ma haka yake. Yanzu kaman Annabi Yusuf, ba matar sarkin nan ta neme shi da alfasha da zina ba? Ai ta nemi ta lalata shi, amma sai ce rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. To yanzu muna da mufadala anan, as-sijinu ahabbu ilayya, yace ya ubangiji kurkuku shi yafi soyuwa, shi yafi soyuwa a gare ni sama da abin da suke kira na zuwa gare shi. Halil mufadala huna maksuda? La, al mufadalatu ghayr maksuda. Yanzu annabi Yusuf yana nufin abin da ta kiraye shi ma ko da yana da dai alheri, amma gwanda ya je kurkuku ba alheri a cikin zina. Ba yana nufin dama dama shi din ma yana da ɗan abin da za ba haka yake nufi ba. To sai sura kuma ta tashi cancat daga magana akan wannan, sai ta sake dawo da mu wato irin halin da kafirai za su shiga lokacin da aka zo aka yi musu hisabi, sun tsaya gaban Allah ranar tashi alƙiyama. A nan da Allah ya ce lahum fiha ma yasha'una, su 'yan aljanna kafin mu zo can duk abin da mutum yake so a gidan aljanna yana da shi. Ka karanta a zalika khairun?
لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا.
Lahum fiha ma yasha'una khalidina dinnan, wai ita aljanna saboda daɗin ta malam, duk abin da mutum ya ji yana so wallahi sai ya same shi. Yanzu a duniya haka ne, duk abin da kake so kana samu? A'a, ai da yawa abin da kake nema baka samu, amma aljanna in da ka ji kana son abu za ka same shi. Wannan bambancin duniya da aljanna kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa inna hadha lahuwa al-fawzul azim. Lalle wannan shine babban rabo, samun gidan aljanna. Ya Allah ka bamu. Limithli hadha falyamal al-amilun adhalika khairun nuzulan am shajaratu az-zaqqum inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin. Anan gurin kaga Allah ya maganar aljanna kuma yayi maganar wuta. An kazamtar da wuta, an kwadaitar da aljanna, amma wuta aka ce innaha shajaratun, ita zaqqum fitnatan lidh-dhalimin shajaratun takhruju fi asli al-jahim ka'anna tal'uha ka'annahu ru'usu ash-shayatin fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun. Allah ya yi bayani yanzu da wanda aka jefa shi a wuta da wanda ya zama kubutacce bai shiga wuta ba, daidai suke? Afaman yulqa fin nari khairun amman ya'ti amina al-yawm al-qiyamah. Yanzu da wanda za a wulka a jefa shi a cikin wuta da wanda zai zo amintacce Allah ya kare shi duk ɗaya ne? A'a, ba ɗaya bane wallahi. Aljanna ba a kwatanta ta da komai. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yace ya tanadar da aljanna jannatu adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib. A wata ayar jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anharu lahum fiha ma yasha'una. Kaji duk abin da suke so yan aljanna za su samu. Kanat lahum jaza'an wa masira, sakayya ce gare su kuma masir ne, Makanu sayrurati kenan. Ni'mat thawabu wa hasunat murtafaqa. Allah yayi alƙawari zai ba su. Allah ka ba mu. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Tukhliful mi'ad. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min aba'ihim. To Allah Tabaraka wa ta'ala cikin alƙawarinsa da kulawarsa in yayi sai ya bayar. Da aka kwantar da hankalinku ya ku mu'minai masu imani, Allah zai ba ku tunda ya ce zai ba ku, to kuma zai bayar. To yanzu su waɗannan kafirai yayin da aka jefa su a cikin wuta da su da iyayensu, wai me zai kasance? Arama me faru?
ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل؟
Me za su ce?
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Allah ya mana bayani dangane da makomar waɗannan kafirai maƙiya masu faɗa da shari'a, masu faɗa da Allah. Da kafirai suna jin wannan wa'azi su tsorita, su ji makomarsu, da sun tuba da ya fi musu alkhairi. Allah ce wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillah. Ka tuna ranar da za a kora su, ka ji yahshuruhum, kora su yadda ake kora dabbobi, a kore su, mala'iku su kora su da su da abin da suke bauta ba Allah ba. Za a ce da su waɗanda suka halakar da su ɗin, waɗanda kuka musu biyayya suka taɓar da ku, a antum adlaltum ibadi haula? Allah zai ce yanzu ku kuke ɓatar da wannan bayin nawa a duniya? Am hum dhallu sabil, ko su ne suka ɓata suka bar hanya? Kalmar yawma ɗin mansubun ne alal maf'uliyyati a nahwi kenan bi fi'lin muqaddar. Abinda ake nufi al-maqsud min dhikri al-yawm din, dan a tunatar da su dangane da abinda zai same su, abinda zai faru a wannan rana na damuwa, hatta ya atabiru wa yatta'izu, don su ɗauki ibra su wa'aztu. Lamirin na yahshuruhum yana komawa ne kan kafirai alladhina abadu ghayra Allah. Wa yawma wana mamsub ne alal maf'uliyya bi fi'l muqaddar. Lamirin yahshuruhum yana komawa ne alkafirin, su wanne waɗanda suka bauta wani ba Allah ba. Wa ma ya'buduna min dunillahi, da abin da suke bautawa ba Allah ba. Wannan kenan zai zama ma'tufun ne ala maf'ulai yahshuruhum. Abinda ake nufi waɗanda aka bauta musu, alladina abaduhum min dunillahi kenan, da wanda suka yi bautan da waɗanda aka bautawa ba Allah ba, duk su za a hada. Al'abid wal ma'bud, da wanda yayi bauta da wanda aka bauta ba Allah ba, mala'iku da Uzairu da Isa ɗan Maryam da sauransu.
Duk wanda aka bauta wa siwa Allah, idan mutum ya bauta wa gunki za a ɗauko shi da shi da gunkinsa a haɗa su a kora su. Wanda ya bauta wa alade da shi da aladun da ya musu bauta za a haɗa su. Wanda ya bauta wa wani mutum da sunan shine Allahnsa ko Ubangijinsa ko mai masa ko mai kaza, to za a haɗa su da shi da shi mukarranina, a ɗaure su a jefa su a cikin wuta. Abinda ake nufi da wannan aya, wazkur lahum ayyuhar rasulul karim, ka ambata musu ya kai wannan annabi halin da za su shiga su waɗannan kafirai, la'allahum ya'tabiru yawma nahshuruhum jami'an lil hisab, ko za su ɗan yi ibra, ko za su ɗan lura, ko za su ɗan wa'azu ranar da za mu tashe su don hisabi da jaza'i da sakayya ranar kiyama. Allah ce za mu haɗa su da waɗanda suka kanu ya abudunahum, suna bauta musu gairi ba ni ba. Sannan Allah zai juyar da zancensa zuwa ga waɗanda aka bautawa ba Allah ba, sai ce da su a antum ayyuhal ma'buduna kuntum sabab fi dalali ibadi an ikhlasil ibadati li, ku ne sababi na batar da bayina kuka hana su su bauta min ni kadai, saboda kun ruɗe su da wannan duniya. Qad dallu sabil, sun bata sun bar hanya saboda kun nuna musu su rungumi duniya, su rungumi wadata, su bar shiriya, su karɓi kafirci, su bar imani. Wannan tambaya tambaya ce min babi taqri' lil abidin, a kada zuciya, a tsoratar, a firgitar, a kwankwashi waɗanda suka bauta wani ba Allah ba, da kuma waɗanda su aka bauta musu ɗin, a kafa musu hujja. Kamar yadda Allah zai gaya wa Annabi Isa gaba da gaba ranar kiyama. Allah zai ce wa iz qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Yanzu ya Isa dan Maryam, Yesu Almasihu nan dai da suke cewa, Allah zai tsaye da shi ya ce daman kai ne kace musu su bauta min da mahaifiyata, kai kace musu su bauta maka kai da mahaifiyarka min dunillahi su bar Allah. Anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Annabi Isa zai ce qala subhanak ma kana yanbaghi lana ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimtahu. Ai bai kamace ni ba, bai dace gare ni in faɗi abin da ba da haƙƙi ba, ba na daidai ba. Ya Allah, in ma na faɗa ka sani yayi, idan ma ban faɗa ba ka sani, faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum, ni ban ce musu komai ba, illa ma amartani bi, sai abin da ka umarce ni ya Allah. Ka ce min in gaya musu su bauta wa Allah, ba wani ɗan Kirista da na ce ya bauta min. Ina Kiristan duniya, ku jiya Annabi Isa da kansa zai gaya wa Allah ranar tashi alkiyama cewa shi fa bai ce a ce masa Yesu Almasihu ba, shi ba bai ce a bauta wa Nana Maryam ba, shi da kansa zai faɗa a gaban Allah, ni fa ban gaya musu ba ya Allah. To yanzu akwai wata hujja da wani zai zo yana bauta wa Yesu Almasihu? Akwai wani dalili da wani zai ce yana bauta wa Isa ɗan Maryam? Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. Za a hada su gaba ɗaya, a kawo mala'iku masu bautar mala'iku a ce wai waɗannan ku suke bautawa? Allah da ya kamata a yi mai bautan shine zai ce yau sai an yi mun bayani waye ce a bauta wani ba ni ba. Kaga duk wanda yake bautar wani Allah a duniya yayi asara. Mai bautar ra'ayi, mai bautar wani shehu ko wani waliyi ko wani akramakallah, ko mai bautawa dutse ko mai bautawa kabari Ko mai bautawa kaza, ko mai duk wanda yake bautawa wani ba Allah ba, wallahi sai ya kunyata. To mala'ika ma fa ba za a bashi ba, sai an tsaye da shi a ce kai kace su bauta maka. Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim. Mala'iku ne za su faɗa su ce tsarki ya tabbata gare ka, kai ne waliyinmu, kai ne majibincin al'amarinmu, ba waɗannan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka wannan shine halin da kafirai za su fada ciki na kunyata da tozarta. Idan har Annabi Isa Allah zai ce da shi a anta qulta lin-nasi takhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah, to ina wani zai zo ya riƙe bautar wani? Qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dhikra wa kanu qauman bura. Za su ce subhanak ya Allah, ya Allah, muna tsarkake ka tanzihan tamman an shuraka'i, tsarkakewa cikakke, Allah baka da abokin tarayya, kuma wa an kulli ma la yaliqu bi jalalika wa azamatika. Ya Allah, muna tsarkake ka da dukkan abin da bai dace da girmanka ba, mu kan ba mu saba ba. Halitta duka ba su isa su bauta wani ba in ba kai ba, kuma in sun yi ma ba su kyauta ba. Wala yaliqu bina nahnu aw hum an na'budu ghayra, ko mu mala'iku ko su bai dace ba a bauta wani ba kai ba. Kai ne majibincin al'amarin mu ya Allah. Walakin ya Ubangiji, sai dai kai ne ka jiyar da su, ka raya su da iyayensu gaba ɗaya, hatta nasu zikira, har sai da suka bar tara kuma anzaltahu alaihim, suka ji daɗin duniya, suka more wa duniya, suka manta abin da aka saukar a gare su akan harshen manzanninka, ala alsinati rusulika min ad-da'wati ila ibadatik wahdak, suka manta abin da ka umarce su su yi na bauta maka kai kai kadai, la sharika laka. Wa kanu, sai suka zama qauman bura, mutane ne da suke halakakku. Qauman bura ai qauman halka, mutane halakakku, jam'i ne na ba'ir, daga albawar ne, albawar alhalak. Imam al-Qurtubi ya ce bura yana nufin halka, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara. Buran ana fassara shi da la khaira fihim, qauman bura, mutane ne da ba alheri a kansu, a cikinsu ya Allah. An ciro shi ne kenan daga bawarul ard. Bawarul ard, duk ƙasar da take ta zama kanda, ta zama karali ko kalari ko tsandauri, inda duk ruwan da aka yi ba ta iya ɗaukar ruwa, ba ta riƙe shuka, to ita ce wato bura, ba ta da wani alheri. Alherin ta ɗaya a zo a buge dawa a kanta kawai, ko a tara gyaɗa a kanta. Amma don magana shuka ta fidda tsiro, a'a, ta zama bura, ma'ana ba alheri a kanta. Faqad kadzabukum bima taquluna. Na'am.
فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Hakika sun karyata ku, faqad kadzabukum bima taquluna. To yau dai gashi allolin da kuka bauta musu sun karyata ku. Kenan ya tabarra al-ma'buduna min dalali abidihim, waɗanda aka bautawa za su yi bayani, za su barranta daga batan wanda suka bauta musu. Wanda kai ta mai bautan a nan duniya, a lahira sai ya tsitsine maka albarka. Za su kunyata su suma a gaban Allah, su ce ya Ubangiji, kai ne mahaliccinmu, mu ba mu muka halitta ba. Wannan alolin ba za su faɗa. Za su ce ya Allah, la ma'budu bi haqqin siwa, ba abun bauta da cancanta in ba kai ba. Za a yi magana zuwa ga haula'il abidin al-juhala al-kadhibin, Faqad kazzabukum, hakika sun karyata ku, bima taquluna, da abin da kuke faɗa. Fa ma tastati'una sarfan wala nasara, ba ku iya juya komai, ba ku iya taimakon kowa. Abin da ake nufi a nan sarf, asalin as-sarf raddu shay an halatin ila hala. Fama tastati'una sarfan, ba su isa su kawar da wani abu, su canja wani abu daga nan su mai da shi can ba, shine sarfan. Ƙarya suke wallahi, ba wani wanda ya isa ya wani abu ba yardar Allah ba. Sannan kuma ba sa iya mallakan nasara, wani taimako, su ba ku agaji a karan kanku, ko su taimaki kansu ko su taimake ku. Bal yau kan kun shiga uku, laqad halla bikumul azab, azaba ta sauka akan ku hululan, fadawa ta sauka akan ku tsundum, ba za a iya raba ku da wannan azaba ba. Wa man yazlim minkum, duk wanda ya zalunci yayi kafirci kenan. Wa man yazlim minkum ana nufin wa man yakfur minkum, ay wa man yakfur billahi minkum ayyuhal mukallafuna bil imani, ku da aka ce ku yi imani, duk wanda ya ki imani ya kafirce da Allah, nuziquhu, in ji Allah ya ce sai mun ɗanɗana masa azaban kabira, azaba mai girman gaske, la yaqdiru la yuqadiru qadrahu fil khizi wal hawan, azabar da ba zai iya ɗaukanta ba wajen tozarta da wulaƙanta. Wannan shine halin da su za su koma, ko halin da su za su fada su waɗannan kafirai. To ranar kiyama ita ce ranar tonon asiri kenan. Jama'a akwai masu bauta mala'iku, kaga dai mala'ika akwai masu bauta musu. To hatta mala'ikan Allah bai zai ƙyale shi ba a kiyama, sai ya kira shi. Su mala'ikun zai tsayar da su. Wa yawma yahshuruhum wa yawma yahshuruhum jami'an, Allah ce duka sai mun tara su. Thumma yaqulu lil mala'ikati a haula iyyakum kanu ya'budun. Allah zai ce wa mala'iku, kai waɗannan ku suke bautawa a duniya ko? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinna aktsaruhum bihi mu'minun. Haka annabi Isa ma shi ma ba a ƙyale shi ba, mun yi bayani. To ya wani zai zo a ce masa wai ka riƙe wani, wai an je kiyama wai zai je yi challenging Allah saboda tsabar rashin hankali da dabbanci da ƙwaƙwalwa irin ta jaki. Mutum wai ya ce wai akwai wani wanda zai je ya ce wa Allah, ya Allah ya na ga wane na ban gan shi a aljanna ba. A ina jin gwanda kwalwar jaki ma akan ta wannan wawan. Wai wanne yake faɗa, ku bi ni, in kuka bi ni in an je kiyama in kun gaba ku gan ku aljanna ba, ni zan je tsaya gaban Allah in challenge ɗinsa in ce ya akai kaza. Irin wannan hauka ake ga mutane. To za a zo da waɗanda suka yi bautar da wanda aka bauta musu, sai an yi tsinanneniya. Ba wani ɗan adam da ya isa wallahi. Wai a kiyama wai ya zo wai yana ta kanka har yana wai binciken ka, wai ka masa wani abu ko ka bauta masa. Malam ka ga mutum ya mutu yana kabari, aje ana kiransa ana ta bauta masa. Har yanzu akwai mutanen da suke dawafi akan kabari. Wai wani malami ne fa, malami da ya rayu a irin wannan zamani ya mutu, wai wani ya zo wai yana dawafi a kabarinsa, wai yana kewaye a kabarinsa. Me zai maka? Wallahi ba abin da ya isa maka. Saboda ba wani wanda aka bashi tikiti na aljanna garanti a wannan zamanin muka sani, babu shi. Allahu alam ne kawai. Wasu mutane da gangan sai su rikide su nuna wai suna Allah ne, har ma su nuna sun shiga gonar Allah. To za a zo wa qala shuraka'uhum ma kuntum iyana ta'buduna fa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum laghafilin. Abinda zai faru kenan. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafiluna. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirina. Sai sun barranta da su, sun ce wallahi ya Allah ba mu ba su.
Wahum an du'aihim ghafiluna. Suna kiransu ba kiransu ba su ma san suna kiransu ba, kuma sai sun zama abokanan gaba. Wa qala inna mattakhadhtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya, bainakum fil hayatid dunya, thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd. Qur'ani ya ce a kiyama sai sashen ku sun kafirce wa sashi, sun butulce wa sashi. Wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashin ku ya tsine wa sashi. Kaga wannan yana tsine wannan, Allah ya tsine ma, ya ce kai ma tsinanne, Allah ya tsine maka. Ai ta tsine wa juna. Ka san me yasa? Ɗaya ya bauta wa ɗaya. In itace kai wa bauta sai kun yi wannan, in ma mutum ka bauta wa sai kun yi wannan. Shi yasa tauhidi shine ka riƙe Allah kawai ka futa. Kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Alam tara anna arsalna ash-shayatin ala al-kafirina ta'uzzuhum azza fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda yawma nahshuru al-muttaqina ila ar-rahmani wafda wa nasuqu al-mujrimina ila jahannama wirda. La yamlikuna ash-shafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahda wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe muna fatan Allah ya yafe mana. Wa bi hadzal qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.